Iktinamu shahri Ramadan lirruju'i ila Allah bitawbati wal istighfar. Wato yin amfani da wannan wata mai girma na Ramadan wajen tuba da istighfari da neman hanyar da zaka koma wurin Allah. Tabbas wannan wata da Allah ya kawo mu, mun yi addu'a, mun yi buri Allah ya kawo mu wannan wata, kuma Allah ya karɓa ya kawo mu. Da yawa sun nemi alfarma Allah ya kawo su wannan wata, amma Allah bai kawo su ba. To mu Allah ya kawo mu cikin wannan wata na Ramadan, yau gashi muna 2 ga watan Ramadan, muna gode wa Allah akan wannan ni'ima. Bayan wannan, mu sani cewa amfanin kawowa watan Ramadan shine amfana da abin da ake samu a watan. To lallai ‘yan uwa, mu ribaci wannan wata na Ramadana, wato wajen komawa ga Allah, wajen tuba da istighfari. Domin yau idan ka dubi wannan al'umma, to anil azamat a siyasiya, rigingimu na siyasa yana damun wannan al'umma. Can ba a zaune lafiya, can ana rikici iri kaza, can ma ya balle. Walmaliya, rigingimu na kuɗi, can ya je neman abu kaza babu, wancan ma na abinci yake nema sun gagara. Wal iktisadiyya, rigingimu na tattalin arziki, wato tattalin arzikin Najeriya ko ka ce na duniya yana fama da masassara, yana zazzaɓi. To dole ko al'amarin sai an koma an daidaita da Ubangiji. To gaba ɗaya idan ka tara wannan al'amari ne kaɗan, wato idan ka koma ka auna da rashin istikarar, rashin zaman lafiya, rashin me zaman lafiya, rashin kwanciya hankali. To mu tambayi kanmu ya ku ‘yan uwa masu daraja, me yasa ba mu zaune lafiya? Me yasa muke fama da talauci? Me yasa muke fama da yanayi mara daɗi? To ga amsa, a wani lokaci ƙaddara ce ta Ubangiji ya jarabce ku, ko da ku bayinsa na ƙwarai ne, ko da ku na Allah ɗin ne, to Allah yakan so ya jarabce ku don ya ƙara muku lada. Allah yakan so ya jarabce ku, domin Allah ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani, Suratul Baqara aya ta 155, ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Da sannu za mu jarabce ku da wani yanki na tsoro, a samu rigingimu, kowa ya shiga tsoro, da yunwa, kai da rashin kuɗi, rashin dukiya, tawayan arziki, wal anfusi, da rashe-rashen rayuka, wa samarat. Allah ya ce da sannu za mu jarabce ku da rashi na 'ya'yan itace. To dai kai wa masu haƙuri bushara. To kaji, a wani lokaci kuma wa bima kasabat aidina ahyanan ukhra, a wani lokaci laifinmu ne yake janyo Allah ya jarabce mu. Domin Allah ta'ala ya faɗi a suratul Shura aya ta 30 zuwa 31, ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aidikum. Duk abin da kuka ga ya same ku na wata masifa, hannayenku ne suka janyo. Wa ya afu an kasir, don Allah ma yana yafa da yawa. Inda duk abin da muka yi sai Allah ya yi mana, da ba mu zauna lafiya ba. To kaji, bi ma'ana Allah ta'ala yana gaya mana cewa mutane ne mu da ba mu da kirki, ba mu da kirki. Kuma ka kalle mu ka gani, yau mutum ya gano ba mai gero sai shi. Wannan wata na Ramadana, wannan wata na alfarma, wannan wata na alkhairi na ibada, yau musulmi ya ƙara wa ɗan uwansa musulmi farashin abinci. Ina imani? Eh? Watan Ramadana ya zo, duk abin da muke siya na abinci ya ƙara kuɗi. Wani bawan Allah, ban san inda yake ba, amma na ga ya turo a shafin sada zumunta. Sana'arsa sai da nama, yana sai da kilo ko dai 3,000 haka. Yanzu ya zabtara naira 300 saboda watan Ramadan. Ya ce ya yi ragin 300. Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa imani, kuma Allah ya ƙaro mana irin waɗannan mutanen. Kaga yanzu ya yi ƙoƙarinsa a iya inda zai iya, ba iya kasuwar shi zai iya ba, kuma a wannan ragin 300 da ya yi tayu ya ci riba a hakan ma. Ya ce ya zabtare wa 'yan uwa musulmi tun daga ranar da ana gobe Ramadana, to haka zai ci gaba da saidawa Har sai an gama azumin watan Ramadan. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya kai ɗan uwa mai albarka, kai ma haka kai, ko da okada kake za ka iya rage farashi, idan mota kake ja za ka iya rage farashi. Ku ji tausayin bayin Allah, sai Allah ji tausayin ku. Amma abin bakin ciki, fulawa ta ƙara kuɗi, kai kafin azumi fulawan ma ɓacewa ta yi, ana neman ta ma babu, don ana son a ƙara mata kuɗi. Siga ta ƙara kuɗi, sukari ya ƙara kuɗi, doya ta ƙara kuɗi, gero ya ƙara kuɗi, wake ya ƙara kuɗi, manja ya ƙara kuɗi. Duk wani abin da aka san musulmi za su buƙace shi lokacin azumin watan Ramadan ya ƙara kuɗi. Abin da zai baka mamaki, lokacin Kirsimeti har wani bonanza ake, ana sauke kaya ƙasa. Jama'a, sai ka ce ba mu ba ne al'umma Annabi Muhammad, sai ka ce ba mu ba ne Annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin waɗanda suke a bayan ƙasa, Allah da yake sama zai ji tausayin ku. Ina imanin mu yake? Ina tsoron Allah mu yake? Allah ka gyara zukatanmu. To don haka a wasu lokuta mu ne muke ɓallo wa kanmu sharri, sai sharri ya same mu. Allah ka ba mu iko mu gyara. Babban malamin musulunci Imamu Sa'adi a cikin littafinsa Taisirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan ya ce Allah ta'ala yana ba mu labari annahu ma asabal ibada min musiba, ba yadda za a yi wata musiba ta samu bayi fi abdanihim wa amwalihim wa auladihim, ko dai ta shafi gangan jikinsu, ko dai ta shafi dukiyarsu, ko dai ta shafi 'ya'yansu, wa fi ma yuhibbuna, ko ta shafi wani abin da suke so, wa yakunu azizan alaihim, ko ta shafi wani abin da yana da daraja a wurinsu, illa bi sababi ma qaddamatu aidihim min sayyi'ati. Abin yana faruwa ne sakamakon abin da hannayensu suka aikata na munanan ayyuka. Wa yafu an kasir, wa anna ma ya'fu Allahu anhu aksar. Abubuwan da Allah yake yafewa baya mana komi a kai su suka fi yawa, su suka fi yawa, abubuwa da yawa, amma Allah sai ya ƙyale mu. To kaji, walakin yazlamuna, wato yazlimuna anfusahum, suna zalunta kansu. Allah ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da Allah zai kama mutane da duk aikin da suka aikata, ma taraka ala zahriha min dabbatin, babu wani mai rai da zai rage a bayan ƙasa. Da tuni Allah ya gama da mu gaba ɗaya. Da duk abin da muka yi sai Allah ya mana hukunci a kai, da ba mu ji daɗin zaman duniyan nan ba. Saboda mutane ne mu wanda muke da mugunta, mugunta iri-iri. Nema nake in gano cewa yanzu duk garin nan ba wanda yake da abu kaza sai ni. To in aka zo aka ce ana so, an shiga uku. A garin nan fa filin masallaci, mutum gidansa na kusa da masallaci, an taya gurin naira miliyan 10, ya ce a kawo kuɗin. Daga baya aka koma aka zuga shi, ka ce a je a sai ma filin gwamnati mai takarda. Jama'a, ku kuna ganewa? Ɗakin Allah za a faɗaɗa, amma bai yadda ya shiga cikin dukiyarsa ba. Wasu irin al'umma ne mu? Wasu irin mutane ne mu? Kwanan nan ana ginin wani masallacin Juma'a, sai ga wani gida kusa da masallacin. Mai wannan gida ba musulma ba ce. Nawa za a sai wannan gidan a ƙara a wannan masallacin? Waɗanda suke sallah musulmi suka je suka same ta suka ce mata, kada ki yadda mutumin da ke masallacin nan mai kuɗi ne, ki ce a sai miki gida a cikin gari a estate, a sai miki gida a cikin gari a estate. Jama'a, ko kuna gane masifan musulmi a karan kansu? Wani ne ya tsallako daga wani wuri ya zo garin wasu mutane, ba gidansu ba, ba garinsu ba, yana gina musu masallacin Juma'a, amma su suke ƙoƙarin girbe ƙafarsa. Ki ce kina son gida a estate a cikin gari, ba ma a unguwar ba, unguwar ƙauye fa, unguwar ƙauye, unguwar da bata kai Lugoi ɗin nan ba. Yanzu a ce a canja maka gida daga Lugoi a baka gida cikin gari, awon yayi? Saboda Allah, awon yayi? Ka faɗi abin da zai yiwu, kar ka faɗo abin da ka san mustahili ne. Yanzu mai waɗannan musulmi suke nufi?
Da musulunci ya ƙaru, gara su su ƙaru ko a fasa kowa ya rasa. Shi ne ma'anan magana. Don kasancewa rashin kirkinmu ya kai har mahalicinmu Allah yi masa muke yi. Rashin kirkinmu ya kai inda ba ka tsammani. Magana kirki, muna da ƙarancin kirki. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ka sa mu gyara. To kaji zalunci da kake gani da yawan aikata zunubi wa akalul huquq da cin haƙƙi na bayin Allah, duka wannan hanyoyi ne da suke saukarwa bayi da masifu kala-kala. Ala mustawal afrad wal jama'at. Ko dai kai karan kanka zunubin ka ya saukan maka da masifa, ko zunubin ka ya saukan ma kowa da masifa. To kaji Allah ta'ala ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr, sabo ya yawaita a doron ƙasa, sabo ya yawaita wato a cikin teku, bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idza zahara zina wa riba, idan aikata alfasha ya yaɗu cikin mutane ko ina ba a jin kunya, kai har a fili ake, wa riba da cin riba fi ƙaryatin a wani gari ya yaɗu ana yi a fili, faqad ahallu bi anfusihim azaballah, sun gayyato wa kansu azaba Allah. A wata riwaya sun gayyato wa kansu uquba Allah. A wata riwaya sun saukar wa kansu da fushin Ubangiji. Mu tambayi kanmu, kwanan nan fa aka ce babu kuɗi hannun mutane, mutum ba kunya ba tsoron Allah sai ya kira ka ya ce ka tura mai 20,000 ya baka 15,000. 20,000 ya cire 5,000, baya tausayin ɗan uwansa. Duk da cewa zaluncin da gwamnati ta kawo na cashless policy, su ma mutane kuɗin siya suke yi, shi ma sai kuɗin yayi kiransa za a yi kuɗin gashi ba za a ba mutane ba, sai a zagaya ta baya tsakanin manajan banki da waɗanda suke da ta cewa a kira wane da wane su sai kuɗin su ba da riba, su ma kuma su je suna saida wa mutane. Ya za a yi irin wannan al'umma bala'i ba zai same mu ba? Ya za a yi ma? Mu yi amfani da wannan wata na Ramadana mu tuba zuwa ga Allah, mu koma ga Allah, mu gane cewa mun ɗauki hanyar da ba ta ɓullewa, muna kan close, hanyar da ba ta ɓullewa, hanyar da ba ta kaiwa. To kaji wani bawan Allah ya kira ya ce yana da wanda yana da kuɗin da sun kai miliyan 100. Ni ya kira ce kuɗin sun kai miliyan 100, ga abin da za a bashi, amma kuɗin za a kawo wanda za su siya irin sai da kuɗin nan da ake yi. Ya halatta shi ya yi hanya a siya? Wannan Allah ya taimake shi bai faɗa ba, yana neman mai, yana neman sani a kai, bai riga ya faɗa ba. To kaga ko wannan aiki kowa ya san bai halatta ba. Wanda ya sai da kuɗin ya ci haram, wanda ya siya ya ci haram, wanda ya hanya ya ci haram, ya ci riba. Ita ko riba, mutum ya yi zina da mahaifiyarsa so 70 ya fi mai sauƙi akan ya ci riba so ɗaya. Amma wannan cashless policy ya mai da riba ma halal. Mutane ko kyama ba, la ya tawarra'un, ba sa ma kyama abin, har ma riban ta ma fita a zuciyar mutane, ba su ma damu ba, kuɗin kawai ake nema ta kowace hanya. Iya ribar da aka ci a cashless policy ɗin nan, wallahi ya isa ya sauka mana da bala'i. Mutum ya je ya tara da mahaifiyarsa da ta haife shi sau 70 ya fi masa sauƙi a kan ya ci riba sau ɗaya. Saboda babu aikin da Allah ya ce zai yaƙi da mai yinsa irin mai cin riba. Ka ga dai zina, luwaɗi, ai manyan ayyuka ne ko? Amma Allah bai ce masu yi, Allah bai ce ku shirya yaƙi da ni ba. Allah bai ce haka ba. Amma wanda yake cin riba, Allah ya ce ku mai shela cewa na fito, ya fito in yaƙi, ni da shi mu yaƙi. Riba bala'i ne, ba garin da za a ci riba face Allah ya ɗora ma garin yunwa da talauci da masifu kala-kala. Ya muke ciki yanzu? Wane ne babu? Yunwa, talauci, masifa, bala'i iri-iri. To jama'a, Allah ya kawo mu watan Ramadan, watan tuba. Idan kana cikin masu sai da kuɗi, ka tuba zuwa ga Allah, ka daina. Ka daina. Idan kana cikin waɗanda suke gallazawa bayan Allah, mutum a ce za a ba da 10,000 ya ce maka 7,000, 10,000, amma zai baka, zai cire 3,000 ya baka 7,000, ya cinye 3,000. Kuma wannan asara da mutane suka yi yana kan hukuma, yana kan gwamnati. Duk wanda matsi ya sa ya ba da 10,000 shi, aka ba shi 7,000, ya asarar 3,000, wallahi tun daga kan shugaban ƙasa har wanda suke da hannu a wannan cashless, a lahira sai sun biya shi. Ana ganewa? Shi yasa in kai shugabanci aka je lahira da wuya ka tsallake. Ana neman shugabancin ne kamar a mutu, amma wallahi da wuya mutum ya wannan shugabancin a je lahira ya tsallake, yana da kama da wahala. Wannan ita ce gaskiyar magana, saboda ya tabbata cewa mutum zai zo a ɗaure sai kowa ya ba da shaida cewa ya masa adalci. Yanzu yaya ko cikin mutanen masallacin nan kaɗai aka ce su ba da shaida ka musu adalci, yaya za ka ƙare? Iya mutanen masallacin nan kowa ya zo ya ba da shaida ka masa adalci, yaya za ka ƙare? Jama'a, ina ga a ce al'ummar duniya gaba ɗaya, al'ummar Najeriya, ai kaga ba ƙaramin magana ba, ko al'ummar jiha guda. Mutum yana ji yana gani ya ɗau kuɗinsa naira 20,000 ya bayar, a ɗauki naira 15,000 a bashi, kuma ma ya tafi yana godiya, ya ma gode. Haka nan aka gwamnati ta cinye kuɗinsa, ta sace nashin, an yi almubazzaranci da yadda aka ga dama, duka ya haƙura. A'a, ɗan wanda ya rage nashin da ya nema da zufansa, shi ma an ce ba zai karɓa ba sai an biyo mai ta bayan gida. An sa mutane siyan POS, ana ta cinikin wannan ɗan kuntun roban nan, ko wani kuntun roba, ana ta siya, ana ta siya, ana ta siya, saboda tsari na irin na Yahudu rasumali, irin abin da ake ce ma capitalism. In ana so a azurta wane da wane sai a bullo da dole ka saya. In dai kana da shago, ko mun kankanta shagonka, ko kasuwarka ta watse, ko ka sai wannan 'yan roba kana cire kuɗinka. Shi ma kuma a cire kuɗin bai je maka ba, bai zo mun ba, mu tsaya akan hanya mu ta rigima. Allah ya gyara zukatanmu. Mu sani cewa muna cikin fitina, amma mu ma mun taimaka wajen faruwan wannan bala'in ta hanyar rashin taimakawa juna, rashin tausayawa juna, rashin jin kan juna. Allah ka ba mu iko mu gyara. To dai abubuwan da zunubi yake haifarwa akwai hirmanul ilmi. Duk mutumin da ya rungume aikata zunubi, to ilimi ba zai shiga kansa ba. Domin Allah ta'ala ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku abin da ba ku sani ba. So duk wanda ya rungumi sabo to zai yi nesa da ilimi. Na biyu, hirmanul rizq. Arziki zai yi nesa da mutum. Arziki ba kuɗi ba, don kuɗi daban arziki daban. Za a ga mutum da tarin arziki amma ya kasa zama lafiya. Da tarin kuɗi ya kasa zama lafiya, amma mai arziki sai ya zauna lafiya. Ɗan kaɗan arziki kaɗan. Kuɗi daban arziki daban. Ai an gane bambanci. Tarin kuɗi daban, arziki kuma daban. To duk wanda ya rungumi sabo, Allah zai janye mashi arziki. Ta yiwu Allah ya bashi da kuɗi, amma ya raba shi da arziki. Arziki shine wanda ake bin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal abda la yuhramu rizq. Bawa Allah yana haramtawa bawa arziki bi dhanbi yusibuhu, saboda zunubi da yake aikatawa. Mutum yana da miliyoya ya kasa ba addini, ya kasa. To kaji kai, sabo yana raunana girmama Allah a cikin zuciya. Sabo yana haifar da fuqdanu lazzatil ibada. Idan mutum ya rungumi sabo, ko ibada ake bai jin daɗin ibadar. Ana ibada, ana jin daɗin ibada, shi baya jin daɗi, ya ƙagara a gama. Yanzu wannan azumin da muka kama, wani ya ƙagara yau nawa muka kai, shi dai a fita a azumin nan saboda baya jin daɗin ibadar. Duk mai imani zai so a ce azumin nan kada ya tsaya a yi shi duk shekara gaba ɗaya, saboda yana jin daɗin ibadar. Mai imani fa kenan. Wanda kuma imaninsa ya tafi yawo, imaninsa ya yi nisa, to shi wannan so yake a daina azumin. Allah ka sa ba mu ba ne. Ana sallah, mai imani yana jin daɗin sallah, bai so a gama. Shi ko wanda imanin ya je yawo ya ƙagara gama sallan nan, saboda baya jin daɗin ibadar. To yawan saɓan Allah yana haifar da rashin jin daɗin ibada a cikin zuciyar bawa. To kaji daga ciki taslitul ibadi alal asi, duk wanda ya rungumi sabo Allah zai ɗora bayan Allah a kan shi su yi ta wahalar da shi. Ka ko shi yasa Allah ya ɗora wasu a kanmu, suna ba mu me? Suna ba mu wahala.
Ba dare ba rana, haka kawai mutum ya kwankwada abin da ya kwankwada ya bugu, ya ce daga gobe ban so in ga kuɗi a hannun kowa. Shi ga kuɗin ajiye gidan shi. Haka san wannan ai azabtarwa ne, ta'azib ne. Ai ko mun azabtu, ko yanzu aka tsaya mun wahala, bare ina ga matsalar na ai bata kare ba ko? To Allah ya saka mana ta mugun zalunci ne. Na shida, almasiyatu turithu dhulla. Sako yana haifar da kaskanci ba makawa. Kaskanci, kaga kafirai sun rena ku, ba su ganin darajar ku, ba su ganin kimar ku. To kaji sabo min aqwal asbabil jaliyati lil hammi wal hazan. Duk wanda ya rungumi saɓon Allah sai ya ga kullun zuciyarsa tana cike da baƙin ciki. Kai daga ciki sabo yana haifar da alwahshatu fil qalb. Mutum ya riƙa jin kadaici, kadaici, baya jin daɗin duniya, gani yake kowa baya son shi, matar shi ma ba ta ƙaunar shi, ƴaƴansa ma ba su son shi, ƴan uwan shi ba su ƙaunar shi, kai zai ji dai yana takure. Shine Allah ya ba mu labarin irin waɗannan mutane, ya ce wa man a'rada an zikiri, wanda ya kau da kai daga dokokina ya bar alƙur'ani ya rungumi saƙo, wato saƙon Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai kunci a duniya. Wani yana da kuɗi amma yana cikin kunci. Fa inna lahu ma'ishatan danka, yana cikin rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, idan an je lahira ma zai tashi makahu. Allah ya sa ba mu ba ne. To shi dai sabo yana fitar da albarkar rayuwa. Idan mutum sabo yake yi sai ya rayuwa ya gama kamar shiga shantun kadangare, ka rasa wai yaushe wane ya rayu kuma me yayi a duniya. Amma wani za ka ga rayuwarsa ya kaɗan, Allah ya sa mata albarka. To kaji yanzu ka duba ka ga mutum irin Imamun Nawawi, ya yi sharhin Muslim, ya yi arba'una hadis, ya yi abubuwa, ba ran da gari zai waye ba ambace shi ba a fagen ilimi, ya yi littafin azkar da sauransu. Duka shekara 45 ya rayu, haka malamai suka ce shekara 45. Amma wani ya shekara 80 sai ɗura ma yara ashar. Shekara 80 ba abin da ya iya sai ashar, sai gulma, ɗan gidan wane ɗan iska ne, ɗan gidan wane tambaɗaɗɗe ne, na wane ma ya watse, na wane ma kaza ne. Saboda ya yi shekarun ne ba addini, ya yi shekarun ba tarbiyya. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. To ‘yan uwa, mu sani cewa saɓon Allah yana matso da fushin Allah. To kaji, shi yasa Allah ya ce wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih thumma arada anha. Wa yafi zalunci irin mutumin da aka tunatar da shi Allah ya kau da kai ya ƙi karɓa? Allah ta'ala ce inna minal mujrimina muntaqimuna. Kaga masu sabo da sannu za mu yi ramuwar gayya akan su, inji Allah. Ka ko ga Allah ya ce zai ramuwa akan ka, ka shiga uku. Allah ka tsare mu. To kaji, to kuma Allah ta'ala baya gaggawan uquba. Allah yana ƙaunan mu. La yu'ajjilu Allahu bil uquba. A cikin suratu Yunus aya ta 11 Allah ta'ala ya ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair. Da yanda Allah yake gaggauta wa mutane alheri, haka yake gaggauta musu sharri in sun kira wa kansu sharri, laqudiya ilaihim ajaluhum, da tuni Allah ya gama da su. Idan muka ce Allah ka ba mu ruwa, nan da nan sai ya ba mu. Allah ka ba mu zaman lafiya, nan da nan sai ya ba mu. Allah ka ba mu abinci, nan da nan sai ya ba mu. Idan mutum ya ce Allah ya kawo sharri, sai Allah ya ƙyale shi, ba zai kawo sharrin ba. Allah ya ce da yadda muke wa mutane gaggawan alheri, haka muke musu gaggawan sharri, da tuni mun gama da su. Amma da yake Allah mai tausayi ne. Yau da asuba ina jin wani a teburin mai shayi, na zo gab da masallaci an ɗauke wuta, ya ce Allah ya tsine ma 'yan NEPA. To 'yan NEPA, tsayuwa ta a nan, 'yan NEPA sun ɗauke wuta sau biyu ko sau uku ko? Tsayuwa ta a nan, tun fa Allah bai tsine musu ba kenan. Idan ko Allah ya tsine wa 'yan NEPA, wutan ma ka daina gani. Jama'a ko kun gane? Tsayuwa ta a nan da wuya in na kai minti 30, amma sau nawa aka ɗauke wuta? Tun Allah bai tsine musu ba kenan. To kar ka roƙi Allah ya tsine musu. Nabi ya ce kar ku yi kanku addu'a sai ta alkhairi. Ba wanda muka ce Allah ya tsine mawa, ba mu ce kowa Allah ya tsine masa ba, kuma kar ka ce Allah ya tsine mawa ne. A'a, In ya cancanta tsine mai, Allah ya fi ka sani. Yawwa, amma ba laifi mutum ya matse ka, ya matse ka, ce a to ban yafe ba. Labari ka bashi, baka yafe ba. Yawwa, ban yafe ba. Shikenan sai ka bata haka, amma Allah ya tsine mishi, a'a, wannan ba aikin ka ba ne, ka bashi da Ubangiji. To kaji wannan rashin tarbiyya har yaran mu suna koya, Allah ya tsine ma nefa. Wannan ba daidai ba ne, ba a cewa Allah ya tsine ma nefa, ba a cewa Allah ya tsine ma wani, ba a yin haka. Ba a yi, ba daidai ba ne, kuma ya saba wa karantarwa musulunci. Annabi ya ce laysal mu'minu bil la'an, mu'mini ba mai la'antar mutane ba ne. To Allah ya gyara zukatanmu. Don haka nan mu sani abin da kafirai suka yi a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka je ka duba Suratul Anfal aya ta 32, sai da suka daga hannu suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika, ya Allah idan wannan annabin gaskiya ne, wannan alqur'anin gaskiya ne daga wurinka, to ga bukatan mu, fa amdir alaina hijaratan minas sama, ya Allah kai mana ruwan duwatsu inda gaskiya ne. Mutum mugun kaya, mugun ici, haka kawai ya daga hannu ya ce Allah ya mai ruwan azaba. Ya Allah in gaskiya ne kai mana ruwan duwatsu, wato minas sama'i, daga sama, a waitina bi azabin alim, ko ma ka zo mana da wata azabar da yafi wannan ruwan duwatsu. Shi yasa Allah ya faɗi halin mu a cikin Alƙur'ani, Suratul Isra aya ta 11, ya ce wa yadda wal insanu bi sharri du'ahu bil khair, mutum yana addu'a sharri inda ya dace ya addu'a alheri. Ana ganewa? Mutum yana addu'a sharri a inda ya dace ya addu'a alkhairi. Wa kana al insanu ajula, mutum akwai gaggawa. Ya Allah mun kaza, ayi kaza. To Allah ya gyara zukatanmu. Allah ta'ala ya ce law yu'akhidhuhum bima kasabu, da Allah yana kama mutane da abin da suka aikata, la ajjala lahumul azab, da Allah ya gaggauta musu azaba. To amma da yake Allah mai tausayi ne, sai ya ƙyale Allah, sai ya bari Allah ta'ala sai ya ainihin kau da kai. To muna roƙon Allah ta'ala da ya kau da kai akan abin da muke aikatawa, ya yafe mana. A yi amfani da watan Ramadan a tuba, a daidaita da Ubangiji. To kaji daga ƙarshe mu sani kufurun ni'ima tuhlikul mujtama'at, yi wa ni'ima Allah tawaye yana haifar da gari ya samu kansa cikin halaka, cikin masifa. Allah ta'ala ya faɗi wannan dangane da wasu kafirai, kafiran zamanin Annabi Muhammad, ya ce ya arifuna ni'matallah, wannan ni'ima da Allah ya aiko wa duniya, wannan annabin, wallahi mutanen nan sun san annabin Allah gaskiya ne, sun mayunkiruna, amma suke musu. Idan ka bi shi kai za ka rabauta. Babu wanda ya bi annabi ya amfani annabi, ba a taɓa samu ba. A ce binka da annabi ya sa annabi ya amfana, ko ka bi shi ko kakka bi shi, shi annabi ya samu nasara. Idan ka bi annabi kai ne za ka amfana, kai za ka ci arzikin annabi. To menene asararka idan ka ce kai ba za ka bi annabi ba? Ka rasa komi, ka rasa daraja. Shi yasa kafiran nan suka mutu ba daraja. Ka je ka auna da wanda ya bi annabi da wanda ya wa annabi tawaye, cikin su waye rabauta waye asara. Ka je ka duba. Wannan ba sai ka tambayi kowa ba, za ka ba kanka amsa. Ka karanto tarihin mabiya annabi. Duniya dai kafirai ke takama da ita ko manya-manyan kujeru guda biyu, na kujerar Kisra da kujerar Kaisar da arzikinsu, sai da Allah ya kwato daga kafiran ya danka musulman. Ba wai lahira ba da sakamakonsa, duniyan ma sai da Allah ya cika musu alkawari, ya karɓa duniya a hannun 'yan duniyar ya damƙa wa mutanen Allah. Shi yasa Allah yake ba da labari. Annabi aka gaya mawa ya faɗa mana shi bai gani ba, amma almajiransa sun gani. Ya ce kam taraku min jannatin wa na'im. Da yawa suka mutu suka bari lambu, gonaki, arziki. Allah ya ce wa kunuzin, da taskoki na arziki, wa maqamin karim, da yanayi na jin daɗi. Allah ya ce kazalika wa aurasnaha qauman akhari, haka muka gadan ma wasu masu imani wannan arzikin. Nasu ne, amma gaba ɗaya sun bar duniyan, sun bar komi, yanzu masu imani suka gada. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wannan ƙasa a sanar wannan ƙasa to yarithuha ibadiyas salihuna, masu imani bayan Allah na ƙwarai su za su gaje duniyan nan da abin da ke cikinta. A hankali za su gaje komi. Allah ka gyara zukatanmu. Na haka ya ku ‘yan uwa, abubuwan suna da yawa, illa dai mun san yanzu ana cikin tsakiyar watan Ramadan da rana. Insha Allah za mu tsaya a wannan gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.